Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
فصل. وأما أفعاله صلى الله عليه وسلم دنيوية فحكمه فيها من ترك المعاصي والمكروهات ما قدمناه ومن جواز السهو والغلط في بابها ما ذكرناه.
Amma af'aluhu sallallahu alaihi wasallam dunyawiyya, amma aikace aikace annabi alaihi salam da suka shafi ranar rayuwar duniya, wa hukumuhu fiha, hukuncinsa a cikin ta shine min taraki ma'asi, wato wajen kaucewa zunubi, wal makruhati, da kuma abubuwan da suke makaruhai, ma qaddamnahu, abin da ya riga ya magana sa ciki, min jawazi sahwi wal galadi, da kuma halaccin sahwi rafkanwa da galat fi ba'daha, a cikin wasu su ma zakarnahu, shi ma abin da muka faɗa. Shi galadi shine za ka faɗi magana sai bakin kai saboda ka faɗi wani abu ka kasa kaya na sayarwa, kuɗinsa naira 10 10 ne, sai ka manta ka ce biyar biyar, sai kana faɗa ka goma goma, shine gala. Wannan masu bidiyo suna da maganganu a kansu. Kulla yarjejeniya. Dukkaninsu ba mai suka a cikin annabtarsa, ya zama ya taɓa saƙon da ya zo da shi baya ciki.
بل إن هذا فيها على
Alan nuduri, ko da an samu irin haka ma nadiri ne, kaɗan ne, ba sosai ake samu ba.
إذ أمت alihi ala sidadin wasawabi.
Domin mafi yawan ayyukansa ala sadadi, a bisa daidai ne, wasawabu da kuma daidai ɗin dai. Sadad abu ya zama a jere yake tafiya daidai ba kuskure. Shi sa Hassani yake masa kirari ta as-sadid al-musaddadu, as-sadid al-musaddad, shi ɗoɗar yake kuma ɗora shi ake, haka aka halicce shi, sannan kuma Allah ne ke saita shi da kansa, shine musaddad sallam.
بل أكثرها أو كلها جارية مجرى العبادات والقرب على ما بينا.
Bayyana ya ce bal akasaruha, mafi yawanta, au kullu, ce baki ɗaya ma, jariyatun, bai tafiya ce majaral ibadati, wato a magudana ta ibada, da wanda yake ibada ne, wal qurabi, da kuma bauta bin Allah, alama bayyana akan abin da muka bayyana.
إذ كان صلى الله عليه وسلم لا يأخذ منها لنفسه إلا ضرورته.
Yauwa, domin shi annabi tsira da macin Allah, abin da ya shafi rayuwar tasa ta yau da gobe ba baya riƙen abu dan kansa sai na larura, wanda sai da shi za a rayu, in babu shi ba za a rayu ba, duk abin da yake shi na wannan ne. Shi yasa aka ce a zamanin annabi alaihi salatu wassalam ba a san turmin surfe ba, ba a san fefan tankaɗe ba, babu. ‘Ya'yan da aka haifa annabi alaihi salam da rai ba su san wannan ba, sai bayan annabi alaihi salam ya bar duniya sannan aka samu munkhula, turmin da ake surfe a cire dusa. Da dukkaninsu Datsa suke ci, tunda shi Annabi alaihi haka yake yi. Sannan kuma a zamanin sa alaihi ba a san cin abinci a ƙoshi ba. Hujjatul Islami da Gazali ya ce bid'a farko a musulunci shine cin abinci a ƙoshi, amma a zamanin sa babu. Alaihi duk abin da zai na larura ne, suna cin abinci ne don su rayu, ba suna rayuwa don su ci abinci ba. Bai cin abinci don ya rayu za ka same shi da cikakkiyar lafiya, za ka same shi da ƙarfi. Shi sa wannan lokacin ya shekara 80 in ta ɗau sanda ta yi mutum miji ƙarfi duka ko shura ba zai ba. Kamar da Nana Safiya ta yi a Hazabu radiyallahu anha, da wani bai ya saɗaɗo ya ɗauka mata ne, ta ɗauki dagi duka ɗaya ta yi masa, sai maza ta ce ku je ku ɗauke shi. So da suna rayuwa ne, suna cin abinci don su rayu, abin da zai riƙe mutum ya rayu shi kawai suke yi.
Wa ma yuqimu
Ramaka jismihi, da abin da zai riƙe wato gangar jikinsa shi kenan.
Wa fihi maslahatu zatihi allati biha ya'budu
rabbahu. A cikin abin da yake na rayuwar maslaha ce ta gangar jikinsa wadda sai da ita ce zai bauta Ubangiji subhanahu ta'ala. Dan da jiki ake ibada, sallah da jiki ake, azumi da jiki ake, jihadi da jiki, da haji duka sai da ita. To yakan ci abinci a sai ya rayu, domin jikin ya rayu ya samu damar da zai bauta wa Allah subhanahu ta'ala. Wanda sai zama na dukkan al'umma Annabi alaihi akan haka ake so mu zama. Ko me za mu yi, in dai muna yi ne don mu rayu, in muka rayu mai lafiya, in muka yi lafiya mu bi Allah, to duk abin da muke ya zama ibada. In za ka kwanta ka yi bacci don nishaɗi ya dawo maka, ƙwaƙwalwarka ta saki, ka tashi ka yi karatu ka fahimta, ka tashi ka yi sallah, ka tashi ka sada zumunci, ka tafi kasuwa baka hamma, wannan baccin naka ya zama ibada. Amin.
Wa yuqimu shari'atahu.
Kuma ya tsaye da shari'arsa. Sai da lafiya jikin ya tsaya sannan ake tsaye da shari'a. Zai tsaye da shari'a ya yanke hukunci akan kaza, ayi kaza, ayi kaza.
Wa yasusu ummatahu.
Ya kuma tafi da rayuwar al'ummarsa, shine siyasa. Tafi da su, ya ɗora su akan wannan, ya ɗora su a wannan, ya tafi da su kan nan, ya jera rayuwarsu bisa tsari. To sai da lafiyar jiki sannan ake wannan.
Wa ma kana fi ma bainahu wa bainan nasi
min zalik. Wancan tsakaninsa da Ubangiji kenan subhanahu wata'ala. Abinda kuma yake tsakaninsa da mutane a cikin wannan,
fa baina ma'rufin
Yawwa, shikenan. Baina ma'rufin yasna'uhu, ya zama ma'arufi yake aiwatarwa, aw birrin, ko kuma nagarta ce, abin arziki wasi'uhu da yake ƙara buɗa ta cikin mutane.
Aw kalam hasani
ya kuluhu, ko kuma magana ce kyakkyawa yake faɗa, aw yusmi'uhu, ko kuma ya jiyar da waɗansu. Shi san ya tashi maganarsa faslun la nazarun, dalla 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 yake yin magana alayhi salatu wassalamu, ka annahu kharazatun, kai ka ce dutsen wuya ne yake sauka kwas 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 kwas, haka yake maganar, baya gintse ta, baka gama fahimta ba ya gama, baya tsawaita ta wata ta gaba za ta mantar da ta baya, daidai wa daida, kada ran kada han yake yi alayhi. Sannan kuma sai ya maimaita sau uku. Duk abin da zai faɗa, in ya faɗa sai ya shiru, ya faɗi fahimci duk an riƙe, to sai sake faɗa da salamu, in yi fahimta sai sake faɗa. Duk abin da zai faɗa so uku yake maimaita shi alayhi salam, sai ya bari. Shine yusmi'uhu, sai ya jiyar da wani abin da yake so.
Aw ta'alluf sharidan aw qarin khalidin.
Yawa, auta allufi sharidin, ko wanda ya zauti ya dawa, ya ɗimauta, ya gigita, yi dawa, to sai a dawo da shi. Da abin da yake wannan ne, wanda ya zo ya karɓa kalmar zagi, ce a bashi dukiya ba ta Allah ce, ya faɗi sunan mahaifin Annabi alaihi ba tasu ba ce, ai kaga ya ce almalu malullahi wa ana abduhu. Sai ce ba Balarabe ka san ko za a saka mu, sai ce ba a saka muka ba, saboda me? Ce ba ka saka shari da shari. Sai bi shi a hankali a hankali a hankali a hankali. To shine ta'allufi shari.
Ibn Dasinna ya zo ya ba Annabi alsamu bashi, da ya bashi bashi alayhi salam, aka yi alkawari, lokaci bai cika ba sai ya zo ya kama wuyan riga Annabi sai ya miƙe har sai da wayan ya shata. Ya faɗi sunan zuri'ar Banu Hashim, ya faɗa musu magana, ya ce suna da taurin bashi. Sai na Umar ya firgita, malam ya zara takobi, ce na sare maka wuya. Mutum ya tsallake a guje, ya ce masa a'a, ai mutum biyu nasiha ka suke buƙata, ni ka yi min nasiha can in lokacin alkawari ya na biya shi, shi kuma ka gaya masa cewa ya yi haƙuri, a hankali ake bin bashi, ma ba firgita shi za ka yi ba. To shine aka bashi bashin aka biya. To sai ce daman ni na sani duk abin da Attaura ta faɗa na annabin ƙarshen zamani ba wanda baka cika ba, saura wannan. An ce ba abin da yake ƙara wauta mai wauta da taɓa mutunci da fusatawa, ba abin da yake ƙara maka sai haƙuri. To na gani, saboda haka ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, shikenan. To haka yake alasa duk inda wani ya yi dawa shikenan. Haka yana zaune alayhi salam, sai kawai wani saurayi ya shigo kasam kasam. Yana shigowa majalisin Annabi alayhi salam sai ce zuwa ne kai mun izini na dinga zina. Shikenan sai ce zauna. Ba a bari kowa ya masa magana ba. Sai ya ce masa samari, wannan abin da kake cewa in baka izini ka yi, za ka yadda a yi irin wannan da mahaifiyarka? Sai ce zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, ba zan so ba. Sai ce za ka so a yi haka da yarka ko ƙanwarka? Ce zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, ba zan so ba. Za ka so a yi haka da ƙanwar mahaifinka ko mahaifiyarka ko yesu? Ya ce a'a. Ce za ka so a yi da matarka? Sai a nan mahadda fusata, ai ba zai yadda ba. A ƙarshe ma sai yi wa mutum mugun aiki. To sai Annabi alaihi ya ce duk wanda za a baka dama ka yi, ai ita ma tana da irin wa'annan yan uwan kamar yadda kake da su. Sai Annabi alaihi ya dafa kirjinsa ya ce Allahumma hadihi wa dahir farjahu. Yana gama gaya masa sai ce da zaka bani izini yanzu ba zan iya ba ma. To ta'allufi sharidin kenan.
أو قهر.
Aw ahli mu'anidin, ko mai wato mai tsaurin kai, in ya ja duk abin da za a bani alheri ya ki, to sai a murkushe shi kawai, kamar yadda Ibn Sallam murkushe shi kawai, da Ka'ab ibn al-Ashrafi su soma yin gazalu yana zambantar matan Annabi alaihi salam, wa zai ma maganin sa? Sai Muhammad dan Masalama ya ce gani. Sauran ansaru suka taso, shine aka je maganin sa kawai kashe shi. Ibn Sallam shi ma da ya fito yana yi, shi ma ya gaya masa haka, sai suka tashi su kwana su ta suka je, shi ma da suka gama suka gudu. Bayan sun taho, ɗayan ya koma ce sai na ji me ake ciki, ana koma sai aka ce ya mutu. Sai suka taho Madina suka ce mun gama aiki, amma ba wanda ya goge takobinsa. Sai su nuna masa jinin da aka kaya duba, sai ga ɗayan a jikin jinin a takobinsa da tumbi, sai ce to ka kashe shi. Daga nan duk wani mai tada karen hanci sai ya sha jinin jikinsa, sai shiga taitayinsa, shi kenan ya ƙare mu'anid.
أو مداراة فاسد.
Ko kuma mudarati na hasid, wato mai hasada, wanda yake da hasada sai a yi masa siyasa, a zauna da shi lafiya, shi kenan.
وكل هذا لا يحق بسائر
Salihi amalihi, dukkan wanda ya riski ingatattu ko kyawawan ayyukansa ne alaihi salam.
منتظم في ذاك.
Ji wa za'ifi ibadati, yana cikin ziri da tsari na zaki wa za'ifi ibadatihi, wato ayyukansa na ibada tsarkakakku masu ci gaba, wannan yana ciki.
وقد كان يخالف في أفعاله الدنيوية بحسب اختلاف أحواله.
Fil ahwali. To wannan ya faɗi yadda yake tun tsakaninsa da Ubangiji subhanahu ta'ala, duk abin da zai na duniya akan wannan yake alaihi, tsakaninsa da mutane ma Duk abin da zai aiwatar sai dai ma'arufi ko bir ko kyakkyawar magana zai faɗa, ko kuma ya ji yadda mutane, ko a samu wani wanda yake ya yi dawa a samu a da shi kan hanya. To duk irin waɗannan da na faɗa ɗin, to wannan duk ayyukansa ne na yau da gobe da yake da mutane. To sai kuma ya ce yukhalifu fi af'alihi dunyawiyyati bi hasbi ikhtilafil ahwal. Ayyukansa na yau da gobe na duniya yana sassaɓa su gwargwadon sassaɓawar halaye.
ويعد للأمار
Ashbahaha, yana tsara wa al'amura kuma abubuwan da suke kama da ita, kowane yana neman abin da ya dace da shi.
ويركب في تصرفه.
Yau wato sai ce kuma hawansa yana hawa abin hawa, amma hawa abin hawa ba kawai sakaka ba ne, karatu ne a ciki. Lima ƙaruba alhimara, in tafiya unguwa ce zai fita daga nan zuwa unguwa kaza ko dan wani ƙauye bayan garin Madina, to jaki zai hau. Me ya saƙon shine babu girman kai, duk darajarsa da abin da yake da shi sai hau jaki. Ya je duk unguwa da za shi a cikin Madina ko ƙauyukanta sai ya hau jaki. Sallama.
وفي أسفاره
Rahilata, in kuma tafiya ce ta kama mai tsawo to rahila, raƙumi zai hau. In aka ce rahila, wannan taɗin ba fa ta nisuwa ba ce, ta'ul mubalaga ce. Rahila ko raƙumi namiji ko mace, saboda zurfin tafiya da juriyar tafiya shi yasa ake kiranta rahila, mai yawan tafiya. To abin da raƙumi yake da shi a halin tafiya, ƙarfi da haƙuri. To in ka ga ya hau raƙumi, to yana gaya wa duniya shi ma fa akwai ƙarfin, akwai haƙurin. To yasa in zai tafiya mai nisa to raƙumi zai hau. Yanda raƙumi yake da ƙarfin nan haka shi ma yake, yanda raƙumi yake da haƙurin nan haka shi ma yake. To sai tafi a kai. Da ya hau ya gaya mutane saƙo alayhi salam. Kabul bagalata, sai kuma ya hau alfadara fi ma'arikal harbi, a gurin yaƙi. In yaƙi za a yi to alfadara zai hau. Dalilan ala sabati, ya ce alama ta jarumta, ba gudu ba ja da baya, shi sake hawanta. A duk dabba ba jaruma irinta, ba namijin ba na macen. Jaruma ce in ka hura wuta ko ta kai yawan goron dala da goron dutse, in ka tankaro gurin za ta rufe ido ta shiga. Daman ba irin doki ba ce, shi doki za a kai farmaki a dawo a guji, amma ban da ita. In ka hau to kai haƙura, kowane irin rintsi na bala'i za ta rintsi ta shiga kura. To in za shi yaƙi ita zai hau. Daman yana hawa to an san jarumi ne. In ban da jarumi ba wanda zai hau alfadara gurin yaƙi, domin za ta shiga da shi cikin tsakiyar abokan gaba, ba abin da idame ta. To sai ya hau, don yana da ita dulu-dulu, ita yake hawa. Ya ce ana nabiyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. A kanta ga abokan gaba mutum 12,000 duk sun tarwatse, amma yana kai ita kuma kutsa take. Sa Abu Sufyan bin Haris suna riƙe ta dan ba za ta tsaya ba, yana suna riƙe ta, yana ce ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Yana tsakiyar abokan gaba sun kewaye shi gaba ɗaya, yana gaya musu ni ne wani wanda ba da ba tsoro, wanda ba irinsa ba, ya ga duk mabiyansa sun gudu, shi ma sai ya shiga bultu ya tafi, amma shi sai fito da kansa sake ni ne ibn Abdul Muttalib. Ita kuma ƙara shiga take, suna riƙe ta tana ƙara shiga. To da ya hau alfadara saƙo ne ca ni fa jarumi ne, ba gudu ba ja da baya. Shi yasa sai na Ali ya ce idan gumu ta gumu kai rintsi ya rintsi, duk jarumtan mu sai dai mu koma bayan sa mu boya. Alayhi salam.
ويركب الخيل.
Kuma yana hawa doki, shi ma saƙo ne. Wayo iddu hali yawmil fazi'i, ita kuma saboda wato ranar firgici, wa ijabatu sarihi, da kuma kai ɗauki yake hawa. Shi kuma zai yana tanadin doki, amma da an yi kururuwa ce a kawo ɗauki jama'a, to sai zabur doki, kuma barde yake hawa. Barde Sai kai ɗauki. To dokin ka gan shi a doki, to wata fitina ce ta taso, za a je a yi maganinta. Kuran da ya tafi ya shiga yana zaune, sai aka yi wata kururu a wajen garin Madina. Kawai sai ya hau dokin Abu Dalhatal Ansari da Jana Barde, kawai ya tafi. Sauran mutane jarumai kuwa ɗauko doki an yi wajen gari, kawai sai su gane ya dace, lantura lantura, na gama da abin, ku dawo. To dokin kuma irin ƙoro ɗin nan ne, suna da kiransa larabci kadufu, ba shi da tafiya. Sai suka ce kaifa wajartal faras, sai ce baharun, shine kiran da ake doki. Tun daga ran da ya ce baharun, to a ƙara samun dokin da ya fi shi sauri ba kuma, sallallahu alaihi wasallam. Tun da wannan kalmar malam albarka ce ba ta da iyaka. Na sallam Allah tarfa mana albarkarsa. Na sallama, amin. To saboda haka kaga ba kara zube yake tafi da rayuwarsa ba, komai yake yi akwai karatu a ciki, akwai izina, sai an hankalta. To shi sa za ka ga yayi wannan ya canja wannan. In ka ga hau jaki, ya hau daƙumi, ya hau alfadara, ya hau doki, alisa ka ga ya cancanja. To ba a banza ba, akwai dalili, su ne wa'annan.
وكذلك في لباسه.
Wasairi ahwali, haka na wajen tufafinsa da sauran halayensa. Shi kuma wannan fili bas fassara wani yassuruka lil yusra, shine albushir ne gare shi ga al'ummarsa. Addinin musulunci ba zafafawa, komai bisa sauƙi ake. Saboda haka a cikin libas, tufafin da yake sawa, ya yi amfani da wannan wani yassiruka lil yusra, komai a sauƙi yake. Saboda haka ya sa tufafi wanda yake na auduga, da auduga aka yi. Ya ɗaura tufafi alaihissalam wanda aka yi shi da gashi alaihissalam, ya yi ɗaura tufafin da aka yi shi da kirtani. Sannan bai fita daga irin tufafin da ake sawa a zamaninsa a ƙasar Larabawa ba. Iya wanda ake a nan shi ma ya saka, bai sa an ɗinka masu in su suturu daban da suka sha bamban da na mutane ba. In ya fito kawai kaga wani irin abu ne daban, a'a. Shi yasa in yana zaune a masallaci alayhi salam, in baki suka ba sa iya gane shi, ya saje da sahabbai ruwanullahi alaihim. Sai dai in sun ce aina Ibnu Abdul Muttalib, sai ya daga ke ce ha umu, to sana a gane shi ne. Ko kuma mai magana ba su sabai su ce wanda yafi kowa kyau, yafi kowa farin fece shi ne, to sai mutane su gane shi. To haka yake tufafinsa irin na kowa yake sa alayhi salam. Amma kuma bi hasabi itibari masalihihi wa masalihi ummatihi, yana yin sa ne gwargwadon maslaharsa da maslahar al'ummarsa. Da abin da zai duba yake alayhi salam, yana saka in ana iska alayhi salam, to in ya tashi yana da sahaba, rawani ne sunansa sahabatu, baki ne, to sai ya naɗa shi rufe saboda fuska da ƙura, sai ya saka shi. In ba ƙura sai ya bar shi haka, yana sa hula kaɗai. Wani lokacin kuma ya sa hula ya naɗa mata rawan, lokacin kuma ya naɗa rawanin ba hula. Alaisa yana tafiya a haka. Sannan idan baƙi za su zo, to yakan yi ado, ya kwalliya, ya zo ya zauna. Alaisu kun a zaunar da su daga dama da shi sai na Abubakar radiyallahu anhu shi yake shigo da su ne chief protocol. Ba zai bari su yi masa wauta ba, sai an roƙo mutum an taho da shi, sannan a zaunar da shi a ce ga yanda ake a gabansa. In ya gama a fita da shi a sake shigowa da wani. To yana saka kyawawan kaya, kawo turare ya shafa alayhi salatu wassalam. Sannan shimfiɗa ma sai zaɓi wadda zai shimfiɗa ya zauna, yana da asabari guda huɗu alayhi salamu. To duk ran da ya so sai ɗau wannan. Akwai nana na Khadija radiyallahu anha har guda biyu, wanda da shi ya hijira, bayan hijira aka biyo shi da shi. Akwai wanda aka ba shi a nan. To daga cikin akwai wanda yake da saƙa ta tsaye da ta kwance, an yi shi a tsaye an kun shi a kwance, naka ba zai naɗu ba, amma shi da kansa yake naɗa kayansa alayhi salam. To in ya zo irin mafi yawa in ya hau mai wannan saƙar, to mu'jiza zai nuna. Yana zaune sai ce wanda ya shigo yanzu dan aljanna ne. Salam. Haka Abdullahi dan Salami ya shigo, kashe gari ma ya sake cewa da ya shigo yanzu dan aljanna ne. Sake na Abdullahi ibn Salam.
Kashe gari ma ya ce nuna da ya shigo yanzu ɗan aljanna ne, sai ga Abdullahi ɗan Salam. Sina Umar janabi bai san lokacin da ya miƙe bai kama hannunsa bai girgiza, ya ce aka birna bi ausaki a Malika ibn Salam, ga ya mana aikin ka ɓoyayye wanda ka fi amincewa da shi kake jin zaka tsira. Sai ce amali da ifun, ya aiki na rarrauna ne, ba ni da wani aiki bai ta ku zo ku gani, sai dai abu biyu, sadri sahihun, kirjina lafiya ne, ba na kullace da kowa, watar kima la ya anini, duk abin da bai shafe ni ba, ba ruwa na, ba maslahar addini ko ta duniya, to ba na shiga. To wayannan abubuwan guda biyu su na sani, kuma ba makawa na din su ne siffa da ta sa aka yi masa wannan a rushe da aljanna. To annabi alaihi suna irin wannan, in baki suka zo kuma in ya zauna a wannan, in sun yi su 100,000, in ya ce su zauna kai sai ya ɗauke su wannan asabaran nasu alaihi salam. To sannan bi hasabi masalihi, haka ranar juma'a kuma shi ma yakan sa tufafi ya kuma ɗauko rawani ya saka, in ya so harshen sai sake shi, ko lokacin sai ya soke shi. To wani duk ana iya ganin irin wannan. To kuma in za shi yaƙi, to tufafin na yaƙi zai sa. Lokacin da zai je Uhudu da aka matsa ɗin aka ce fita za a yi, ai da ya shiga gida sai saka kayan yaƙi. Amma kamar yadda shugabanni a duniya ake musu boxman, in zai sa kai akwai mai kula da kayan, ya saka akwai mai dubawa ya yi ko bai yi ba. To sina Abubakar radiyallahu anhu da sina Umar radiyallahu su ne masu yi masa wannan. In ya saka kayan sai zo sun gyaggyara, sun daidaita nan, sun shigar da nan, sun yi komai, sun tsaya gefe ɗaya sun kalle sun ce yayi. An yi gama sai ya tsuguna, sai ɗauko takobi sai zare shi, sai haka ya kalle kaifin, kalle shi daga sama ƙasa, sai ya juya, sai ya kalle shi ta nan, shi ma sama da ƙasa sai ya juya ta nan. To da ya juyo ɗaya fuskar sai masa kallo ɗaya, sai ya mai da shi, sai ya miƙe. To ba za a kuma, ba zai kuma cire ba sai ko ya shahada ko kuma ya gama yaƙin. Shine sai ya fito. To duk kayan ya saka silke, ya saka migfar, wannan hular kwalkwala wadda za ta rufe nan da nan kaga sai ido kawai ake gani. To a zamanin yaƙi kuma haka yake, da zai shiga garin Makka na fito maka da wannan ya shiga, da sau saka shi tufafinsa yake sa su gwargwadon hali da ake ciki, haka yake sa sutura alayhi salam, sallallahu alaihi wasallam.
وكذلك يفعل الفعل من أمور الدنيا مساعدة لأمته.
Eh, haka ne yana aikata ayyuka da al'amuran a duniya musa'adatan li ummatihi, domin taimakon al'ummarsa, wa siyasatan da kuma siyasa, wa karahiyatan li khilafiha, da kuma kin ya saba mata, ya zo da wani abu wanda ba al'umma ba haka take kai ba, wanda ba za ta ji daɗi ba, sai ya haƙuri.
وإن كان قد يرى
Gairahu khairan minhu, ko da yana ganin waninsa shi ya fi, sai ya haƙura domin kar jama'a su ji ba haka ba, ba su ji daɗi ba.
كما يترك
Turkul fi'ila lihaza, kamar yadda yake barin wani aikin saboda wannan.
وقد يرى فعله خيرا منه.
Kuma yana ganin aikin shine yafi a gurinsa.
وقد يأكل هذا
Muridini ya ce
هذا في أمور الدنيا.
Haka nan a cikin al'amuran addini shi ma na yin haka. Bima lahul khiyaratu
ما له خيرة في أحد
waje, wanda yake da zaɓi a cikin fuska biyu, wanda yake da zaɓi a cikin fuska biyu sai ya zaɓi ɗaya kawai ya bar ɗaya, inda ya wannan ne yana yin haka.
كخروجه من مدينة
Min al-madinati li Uhudin, kamar fitarsa daga Madina ranar Uhudu, shi ba fita yake so ba alayhi salam, amma matasan sahabbai sai suka ce ya kamata a fita. Wa kana mazabuhu tahassunu biha, shi amma matsayar annabi alaihi ai wato ai garkuwa da Madina, a zauna cikin gari.
وتركه قتل
Ya ce a zauna a cikin gari lokacin da za a yi Uhud ɗin nan, za ga masa an fito, mutan Maka sun taho, sun yi shirye-shirye, dan sai da ta kai Madina ta zama halin da yake halatul istinfar, Haka Madina ta halatul istinfar, so da an gaya masa mutan Maka sun yi mummunan shiri, an taho da mutum huɗu ba don yaƙi ba sai don su raba shi da rai. To halatul istinfar shine kowane irin mutum, ko mace ko namiji, in ba ƙaramin yaro ba, kowa duk inda za shi da makami a hannunsa, saboda an shiga irin hali na tashin hankali. To haka Madina ta zama. To amma duk da aka sai ce a gida za a zauna, in suka zo daga cikin gari za a yaƙe su. Su sai na Hamza da Jalal suka ce a'a, suna ganin a fita, kar a bar yaƙi ya shigo cikin gari, a je a tunkare su a waje. To sannan ya yi mafarki kuma alaihi wanda ya ga takobinsa ya gibi, ya ga wata saniya tana wani a kenan, zai ce to ya sani mafi yawan safuwa da sabansa duk za su kwanta damar nan. Sai ce ciki na ya fita, salatu wassalam.
وتركه
Sai suka ce sun janye, sai ce ai ba dama, tun na riga na shirya, sai dai an yi. Wa tarkihi qatalal munafiqina wa huwa la yaqina min amrihim, da barinsa na kisan munafikai tare da cewa yana da tabbas akan al'amuransa, ya san da munafikai ne amma bai kashe su ba.
مؤلفة لغيرهم.
Ya domin jawo hankalin waninsu, haka ya ce. Ayatan lilmuminina min qarabatihim, da kuma kiyaye mashair na mumine makusantansu, suna da makusanta, sai ya haƙuri akan wannan, baya kashe munafukai. Sun yi masa, ya san duk munafukai ne, Allah dai ya sanar da shi. Nabiyun bi asraril qulubi munabba'un, duk a san abin da yake ciki. Lokacin da ya da daga Tabuka, ai kaga ca suka za su yi sanda zuwa. Wannan lokacin nifaqun muta'amirun ne, ba nifaqun fajirun ba ne. Sai da shigo Madina aka samu nifaqun fajir. Akwai nifaqun khafi, munafunci boyayye. Ita kuma kalmar munafiki yana daga cikin tagomashin da musulunci wa harshen larabci, dan larabci bai san wannan ba sai da zuwan musulunci. Ita kuma kalmar daga nafiqa'ul yarbu'i aka ciro ta, nafiqa'ul yarbu, kamar kurege yana da rami, to yakan yi wata ƙofa ta bullewa sai ya rufe ta, in an ritsa shi sai fita ta can. To munafiki shi ma haka yake yi, ba musulunci ne da shi ba, amma ya fita da hanyar inda zai bulle, to sai ake ce shi munafik. Yana da hanyar bullewa, ƙaryar da yake ba da gaske ke ba, shi kenan. To za su zo su yi wa annabi alaihi duk abin da za su yi na ƙarya, ya san haka ba zai kashe su ba. Da ya data ga Tabuka sai suka ce sun ce annabi alaihi ya tafi Tabuka, banil asfar ba irin larabawa ba ne, yana zuwa yana cin laraba da yaƙi nan bai isa ba, in kun ga da Madina sai dai ta ƙasa. Ba sai suka ji labari an taho ba, ya tofa in ya shigo gari za a faɗa, a ce da shi mun faɗi wannan magana, to akan mu ji kunya, to za mu ɗau mataki. Sai dai suka sa amawali, suka sinƙe, suka hawo abin hawa ko ne da makami, suka ce suka taho yi masa da zuwa, suka to irin gasuwar jahi ɗin nan, to a nan za a yi ta ta ƙare. Yana kusa da Madina, alaihi sai ce a rabu biyu, dukkanin sabiyar wani alaihim gaba ɗaya su bi ta tudu, shi kuma zai bi ta kwari, daga shi sai ku zai fita ɗan Badar Yaman. Arjana ce shi zai masa ya riƙe akalar raƙuma, shi kuma yana kai. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Da suka zo aka ce annabi sai ya bi ta kwari shi kadai, sai suka dama ta samu, sai ku suka su kwana. Shi kuma Huzaifa, da Allah zai buɗa wani ya gan shi a yanzu sai ka kwalla ihu. Da cikakken mutum ne mai kwarjini da girma da ƙarfi. Suna towa a guje, ina zara takobi, gaba ɗaya suka koma. Sun san ya zo cire kan kawai zai dinga yi, sai suka koma a guje. To a nan ya ce masa da wane ne, da wane ne, da wane ne, da wane, dukkan munafukan al'umma sai da ya faɗe su. To amma bai ba kashe su. Babban nasiran da ya mutu sai ce matal yau munafiqun kabir, bai babban munafiki ya mutu, sai da ya mutu kun. Hatta shi dan Salula ai shi yake hawa membarin Annabi alaihi salam. Da Annabi alaihi ya fito ran Juma'a, Sai gashi nan fiyayye a gurin Allah, a bi shi a zan tsira, a saba masa a halaka. Amma munafiki ƙarya yake. Sai da aka zo Uhudu kawai sai fito da munafunci, ya dawo da mutum 300, ya nemi ya karya wa annabi sun al'ummarsa, amma bai masa komai ba. Aka tafi gurin yaƙi, sai ya ce da mutane da aka samu 'yan hatsaniya, sai ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijana al-azmin hal azalla. In muka koma gida, duk wanda ya sauke bakon sai kore shi kawai, kuma la tunfiqu alaman inda rasulillah, kada wanda ya ƙara ba su kuɗi ko abinci. To Ubangiji ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Wani irin usulubi na Qur'ani, ya ce idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai suka sai sun yi rantsuwa su ce mun yadda mun shaida kai rasulullahi ne. To sai Ubangiji in ya ce wallahi yashhadu innal munafiqina lakazibuna, to ya tabbatar da annabi ba annabi ba ne. Sai da ya ce wallahu yashhadu innaka la rasuluhu, Allah ya shaida haƙiƙa kai manzansa ne. To wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna, Allah ya ce da kalmar da munafikai su faɗa a bakin su ƙarya suke. To bai taɓa su ba. Da aka zo za a shiga gari, sai ɗansa Abdullahi ya zara takobi za a shiga Madina, ya ce wala ba za ka shiga garin nan ba sai na cire wayanka, cire kanka zan. Sai tafi gurin Annabi alaihi a guje, ya ce Abdullahi fa ce zai kashe ni. Ce me ya faru? Sai ce Rasulullahi, wannan kalmar da ya faɗa ya ce a daina bawa masu hijira abinci, kuma kowa ya kori bakinsa. Wai kuma su ne a azu, wanda suka hijira su ne a zallu. Ya ce yau in kaga ya shiga Madina sai in kai mar izini, a ƙasƙance zai shiga. Sai Annabi alaihi ne masa izini ya shiga. To sannan ɗansa ya bar shi, amma bai sa an kashe shi ba. Ga zuciyar ɗan ana kallonsa. Da aka zo lokacin da ba shi da lafiya zai mutu, ɗan ya ga alamar mutuwa sai je ce ya Rasulullahi, mahaifina ka san halinsa, na san irin wahalar da ya maka, duk wata kafar wala ba wacce bai maka ba. Da ya ga Annabi alaihi yana shirya wani abu sai kafar wala ya lalata shi, ce duk ka san haka, to amma ya mutuwa zai, shi nake roƙonka kawo ruwa ka sha, in ka rage in na bashi ya sha ba makawa zai mace da imani. Sai Annabi alaihi sai a kawo ruwan, aka yi karɓa ya sha. Da aka yi masa sai ce na meye wannan? Sai ce Annabi alaihi salamu ne ya sha ya rage. Sai ya gaya wa ɗan ya ce bawalin mahaifi su tafi wannan, ya ƙi sha. Amma da ya rasu Annabi alaihi sai ce a kamun shi in masa sallah. Shi na Umar ya riƙe shi sai za ka munafiki ne, ce Allah bai hana ni ba, kuma da na san in na nema masa gafara su 70 Allah zai masa gafara da na yi masa. To shine sai bayan an wannan Ubangiji saukar da wannan ayar, la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Allah a ƙarshe ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Yana ta yin haka saboda ya kare, wato ya ja hankalin waɗansu, ya kuma kare shu'uri da ji na makusantansu, kar su dinga ganin ana wulaƙanta su.
Wa karahatan
Da an ya ƙulan nasu
anna Muhammadan yaqtulu
tul ashabahu kama ja a fil hadith, da kuma ƙin mutane su gaba da yaɗa jita-jita, Muhammadu ya katula ashabahu, kai yana kashe abokansa. Idan munafukan suna da wannan munafuncin da sun yi abu ce a kashe mutum, to kuma za a yaɗa ɓata sunan musulunci. Munafukai yan uwan za su gaba da yaɗa jita-jita, to ya kaka musulunta ma kana musulunta kashewa yake, ai shi ya kashe wani, shi kashe wani. Saboda gudun wannan saddar zari'a sai su gama sai ƙyale su. Ya sako wani da yana koya mana ne yadda karatu yake tafiyar rayuwa.
Wa tarkihil bana'a
Ka face ala qawaid Ibrahim, da kuma barinsa na gina ɗakin Ka'aba a bisa harsashin Annabi Ibrahim alayhi salam. Yana so ɗakin ya zama akan harsashin Annabi Ibrahim alayhi salam, amma haƙura yayi saboda ma'alu.
Su Quraysh da za su gina ɗakin Ka'aba, kuɗinsu na halak, don sun ce duk wani boka ba za a karɓi kuɗinsa ba, duk wata karo wacce take alfasha ba za a karɓi kuɗinta ba, mai ba da kuɗin ruwa na riba ba za su karɓi kuɗinsa ba, kuɗin kasuwanci na tsantsa na halak da su za a yi. Amma da aka haɗa sai suka kasa kaiwa yadda za a gina ɗakin akan harsashin Annabi Ibrahim alaihi salam. Iya wanda kuɗinsa ya kasance sai suka shine iya nan a yanzu, ragowar shine Hijir Ismail. Sai suka sa bulokos biyu suka ɗora, suka ce amana, ga iya girman ɗakin, ga iya kuɗin mu abin da zai iya yi. To da Annabi alaihi salam ya zo, ya so ya rushe ɗakin ya ɗora shi akan harsashin Annabi Ibrahim alaihi salam. To amma bai yi ba saboda sanin ma'alu. Ma'alu me ma'ali shine me zai faru, me zai faru. Wannan ƙa'ida ya aje duk mai mulki da malami, to sai ya lura da wannan, sai ya lura me zai biyo baya. Mu ƙarasa sai in yi bayani.
Mura'atal qulubi Quraish
Quraishi ya domin kiyaye zukatan Qurayshawa
wa ta'zimihim
da tagayyuriha, da kuma irin abin da za su ɗauka da girma da ɗigimi akan canja ta.
Wa hadran min nafari
Qulubihim lizalika, da kuma gudun wato tunzura zukatansu saboda wannan. In an yi daman jawo hankalinsa aka yi, suka zo suka musulunta ranar fatau aka yafe musu. To idan ya zo ya rushe ɗakin, to sai a sake tunzura su a yi musu fami, sai su koma gidan gudu, ta koma gidanta na tsamiya.
Wata harikin
Addimi adawatihim lidini wa alihi, sai kuma a motsa tsohuwar gaban nan tasu ga addini da ma'abota addinin, sai ta motsa.
Faqala li Aishata fi
Fil hadisi sahihi: laula hadasanu qaumiki bil kufri la atmamtu baita ala qawaid Ibrahim. Ba dan mutanenki wato wasu daɗe da barin kafirci ba, da na mai da ɗakin nan a bisa harsashen Ibrahim alaihissalam. Saboda wannan ya haƙura. Hadasanul qaumi bil kufri, ba su daɗe da barin kafirci ba, ba dan haka ba da sai gina shi, sai ya bar shi. To wannan shine ma'arifatul ma'ali, sanin makoma. Shi yasa idan mai mulki zai yi wani abu komun kyansa, to sai ya kalle shi mai zai juye zama. Idan ya je wajen yi wata buƙata yake so a cimma, amma kuma abin zai goce ya sauka daga wannan buƙatar ya cutatar da al'umma, to sai haƙura. Haka malami in aka zo masa da ƙadiyya ko aka ga mutane suna aikata wani abu wajen al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari, to su masu yi abin da za su yi abu biyar ake. Ɗaya, za a kalli wannan abin da ake yi ana aiwatar da shi, ko al'ada ce ko menene al'umma mutane suke yi, sai a kalli wannan. To sai kuma a ɗauko hukuncin shari'a a kalle shi. In aka kalli hukuncin shari'a, aka kalli abin da yake gudana, shine abu biyu. Na uku, ya za ka iya danganta alaƙa tsakanin wannan abin da yake faruwa da hukuncin shari'a wajen halaccin yinsa ko kuma haramcin yinsa ko karhancin yinsa. To in ka samu cewa ba haka ake so a yi ba, uku ko? To na huɗu shine ma'arifatul ma'ali. Idan da za ka hana, mai zai biyo baya? In ka san hanawar ɓanna da za ta biyo baya ta fi wancan abin da ake yi, to sai ka haƙura. Ba daga gaba gada ake shiga al'amari ba. In na soke shi, me zai biyo baya? To in ka san ma'ali ɗin, in ka soke ba abin da zai biyo baya, to sai mataki na biyar shine rifku, sai ka bi da lumana. To mai umarni da kyakkyawan aiki da hani game ga ayyuka, wannan yake dubawa. Shi ma daga wannan hadisin ake fitar da wannan. Haka mai mulki shi ma duk abin da zai siya lura da wannan. In wata matsala kake so ka tabbatar, to sai ka duba wajen tabbatar da maslahar Abin ba zai kubuce fi ƙarfin ka ba ya zo da wani abin da ba shi ba. Umar dan Abdul Aziz ta gama daula bi rahmatihi, waliyul ahadi nasa, shi a gurinsa bai dace bayan sai hau ba, amma in ya cire shi ya canja wani, fitina za ta tashi a cikin daular ta fi haka, sai gara a bashi in ma zalunci zai yi da me zai ya je ya tai akan fitina ta tashi. Saboda idan an samu fitina ba gwamnati, rikici ya shiga, kowa ya yi gaban kansa, to minti 5 ba gwamnati haɗarinsa ya fi a zalunci a gwamnati da shekara 40. Shekara 40. Saboda haka sai haƙura ya bar shi, shine ma'arifatul ma'ali. Annabi sai ya ɗora mu ne akan wannan, masu mulki da masu ilimi da masu ba da fatawa da masu al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari, da irin wannan suke dubawa, da ko masu sulhu. Ya saba wace yake cewa da sabon gini sai gara yaɓe, ai lura i da sabon gini gara yaɓe, an ɗan ɓaɓɓata da mace sai a sai haƙuri, shi ma ya haƙuri, saboda bata san in ta rabu da mijin bata san wa za ta aura ba, shi ma bai sani ba. Akwai wani karin magana na turawa, wani sabo-sabo ko what the devil you know what is better than the son you don't know. Wai shaidanin da ka sani ya fi waliyin da baka sani ba. To shi ne, to aka ga lura ce wa sosai wannan. Sadaka da sabon gini gara ya ta yi haƙuri ta zauna gidan mijinta a sasanta ya fi, bata san hannun da za ta faɗa ba, shi ma bai san da zai faɗa ba, amma da duk sun san suna san halin juna. To irin wannan shine ma'arifatul ma'ali, sai an lura.
ويفعل الفعل ثم يتركه لكون غيره خيرا منه.
Kan tiƙali min adnami yahi badrin
أدنى مياه بدر
la aqrabi halil aduwi min quraishin.
قريش.
Kamar yana aikata aiki sannan kuma ya bashi domin waninsa shine yafi alheri, kamar tashin sa ya daga adnami yahi badrin, wato ruwa na Badar. Akwai ruwaye haka ƙoramai ko 'yan gulbi haka da ake ɗiban ruwa. Da ya je Badar alayhi salamu sai ya sauka a gindin wani ruwan. Da ya sauka a gindin wani ruwan ya sansani, sai Habbabu ibn al-Munziri radiyallahu anhu sai ya ce a wahayun amal harbi wal makida, wahayi ne Allah ya maka ya ce ka sauka a nan ko dabarar yaƙi? Sai annabi Allah ce dabarar yaƙi ce, sai ce na ba da shawara a tashi wannan ruwan, mu tashi daga nan nahiyar da ƙasar gurin diga-digai ba za su iya tsayawa ba, mu zo wannan ruwan da muke mu tashi duk a sa duwatsu a cike shi, duk inda ake mu koma can kusa da inda abokan gabar suke, ruwan da za su zo su tarar mu je mu datse, mu shiga tsakaninsu da ruwan, mu bar shi a gefe namu ne, shauran na gefen tun mu cike rijiyoyin. Idan aka zo kishirwa ta kama su to za su rasa ruwa, wannan kuma namu ne, mu za mu yi amfani da shi ko ba za mu bar su ɗiba ba. Sai annabi alaihi ce taharraku, a tashi. Kaga ya bar gurin da ya sauka an canja wani dan yafi, sai koma can alaihi domin yana son al'ummar su ta zauna lafiya kuma su samu nasara. Sai ku suka yi wannan, aka ciccike wannan. Quraishi sun zo sun san da ruwa, sai suka tara duk an cike gurin. Sai wannan, sai wani ya zabara zai bi ruwa, sai suna Hamza ya ce a ba dai kai ba, ya ce ko da ha maza ha mata, yana zuwa kawai sai cire kafarsa, sai fara jan gindi, cire cinyarsa, ya ce ko da sai raba shi bi kawai. To daga nan Qurayshawa fa suka sha jinin jikinsu. To da wannan yaje zai sha ruwa, Harisatu shekararsa 14, wai saka ce 18, yana zuwa gurin su ma da suka fusata suka ɗauko kibiya pau sai a wuyansa, shine farkon shahidi. Sai mahaifiyarsa ta zo ta ce ya Rasulallahi ina ɗana iki, in yana aljanna ne shiru, in ko ba aljanna ne ta kuka. Sai ce aljanna ai ba iri ɗaya ba ce, dangoki ce daban-daban. Asaba ibnuki alfirdaus al'ala, ɗanki tina alfirdaus al'ala ita ce tasa. To.
To shine farkon wanda ake to annabi sai yana yin wannan haka. Sannan da ya je Haibara na ma inda ya aje sojojin, sai Muhammadu ibn Masalamata ya ce, ya Rasula, inda muka aje sansanin nan ka ajiye kwari ne, shi kuma garin yana tudu. Duk wanda ya ɗinko kibiya daga sama za ta sirnano ta zo ta same mu da ƙarfi, mu kuma ka harba ta shafal za ta. Ya ce ya kamata a ta daga sai ce to sai aka nuna wani gurin wanda aka yi za a yi daidai da su. Amma da aka tashi sai da aka sare itaciyar dabino gindi 6,000, sannan suka samu filin da za su yi. Kai daga ji jarumai ne, ga tafiya a cire ta a sare gindin dabino 6,000, kuma tunkara abokin gaba za a yi, ba tsoron wato hutawa za a yi ba, ba ƙananan mutane ba. To haka yi saboda maslaha yana yin wannan alayhi salatu wassalam. Wa qawlihi
وكقوله
bin amri mastadbartu ma suqutul hadaya. Haka ya ce, da zan fuskanta a cikin al'amari na daidai da abin da na ba da baya, wato da zan yi wasu shekarun a gaba kamar yadda ne a baya, ma suqutul hadaya, da ban koro hadaya ba, da ba zan yi ba. Aikin hajji yake magana. Ka san shi annabi su da ya tashi, in za ka yi kirani dole sai ka taho da hadaya, ba kamar afradi ba ne, ba kamar tamattu'i ba ne, sai ka taho da hadaya. Aka tura sai na Ali da Jalam ya je saura kuma guda 100 aka taho da su wajen aikin hajjin, aka tsada su a Arfa, wanda ranar sallah ya soke 60 da hannunsa alayhi salam, sauran guda 40 kuma ya ba sai na Ali radiyallahu anhu ya wakilce shi ya soke su. Sai ce musu inda zan ci gaba da rayuwa to ba zan haka ba. Ma'anar wannan, in ya tashi umra zai yi niyya, in ya zo ya sai ya tuɓe, in lokacin hajji sai sake mayarwa, ta matu'i zai yi. Shine ma'anar wannan.
Wa yabsutu wajhahu lil kafiri wal aduwi raja'an
Isti'lafihi, yana sakin fuskarsa ga kafiri wal adu da mulki raja isti'lafihi, domin jawo hankalinsa a daidaita shi, yana iya yin wannan alayhi salatu wassalam.
Wa yasbiru lil jahili.
Yana yin haƙuri ga wawa.
Wa yaqulu inna min sharri nasi
man taqahu nasu li sharrihi, yana camin sharrin nasu, mafi sharrin mutane, man taqahu nasu li sharrihi, wanda mutane suke barinsa suke kewaye masa saboda sharrinsa.
Wa yabzulu lahu
raga'iba, yakan kuma buwa shi abubuwan sha'awa, li yuhabbiba ilaihi shari'atahu wa dina rabbih, domin ya sa masa san shari'ar Annabi alaihi salamu da addinin Ubangiji. Yana yin wannan. Shikenan, ba sai mu bar shi haka. Wato a nan inda min sharrin nasu majak taqahun nasu li sharrihi, ya faɗa lokacin da wani ya shigo gurinsa alayhi salam, da izo, amma sai nan gaba zai sake alƙalin zai zo da gurin. Da izo Annabi alayhi salam yana gida, sai ya sallama ya sai muryarsa, sai ce bisa ibn al-ashirati, wata faɗa bisa akul ashira, tur ɗan buni ɗan dangi ya munana. Yana fita ce a a a wane ne, sanda zuwa sanda zuwa, kai madalla madalla, ya sakar masa fuska, ya kasafi ibashi. Sai da ya koma gida na Aisha radiyallahu ta ce ya Rasulullah ya haka? Sai ce ai mai shari ne, mai shari an gan shi ƙoƙari ake ai haba haba da shi dan a rabu da shi lafiya, a rabu da shi lafiya. To amma me yasa kafin ya gan shi ya faɗa haka? Saboda shi abun koyi ne, an ce sai mun yi koyi da shi alayhi salam. Idan ya fito wannan yana da shari ya jefo wannan yi wannan kazafi, a zo annabi sai ya sakar masa fuska, ya yi masa hasafi, to sahabbai za su saki jiki da shi, to sai cuce su. Shi sa sai fara faɗa, domin a ƙa'ida ta yi da mutum, wato idan mutum yana da sharri, to nasiha ga 'yan uwanka musulmi ka gaya musu shi.
Kar ka rufe, domin za su ki jiki su yi huɗa da shi ba sani ba. In suka faɗa hannunsa ba za su fita ba. To da ya faɗi wannan, Aisha ta ji da ko mai yi masa a fili sun san dan siyasa ne, ba amintaccen mutum ba ne, ba su amince da shi ba. Shi yasa ya faɗi wannan, alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.